بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ci gaba da bayani da muke yi na abin da ya shafi azumin watan Ramadan da hukunce-hukuncensa, insha Allahu a daidai wannan lokaci za mu yi magana ne akan abubuwan da ake ce musu almakruhat ko makruhatu sawm, wato abubuwan da ba a so mai azumi ya aikata su. A nan makruhi, in an ce makruhi, ba wai ana nufin cewa haramun ba ne, ma'ana ko in mutum ya aikata su za su ɓata azuminsa, ko kuma azuminsa bai inganta ba, ko kuma zai samu zunubi. A'a, ba a so dai mutum ya aikata waɗannan abubuwan saboda ko ta fuska ainihin fuska ta rage lada, ko kuma ta fuska ta ma'anawiya, ko abin da ya shafa haka daga shi azumin nasa. Shi sa shari'a ba ta so mutum ya aikata waɗannan abubuwan da za mu ambata. Amma ba wai muna cewa haramun ba ne ko suna ɓata azumi. A'a, ba sa ɓata azumi. Dan mutum ya aikata su, azumin sa yana nan lami lafiya, bai ɓaci ba. Daga cikin waɗannan abubuwan waɗanda malamai suka ambata, akwai ainihin sa kwalli da ya zamanto wannan kwallin an yi shi ne ko an cakuɗa shi ko akwai almuski a cikinsa. To idan dai ya zamanto cewa da duk ma yin abin da ya kama da haka dai, in ya zamanto kwalli akwai nau'i na muski ko wani abu da ɗanɗanansa zai iya isa maƙogwaro, wannan ɗanɗanan nasa, to a nan, ko kuma ainihin ƙanshinsa, to a nan ba a so mai azumi ya ainihin saka shi, ko kuma ba a so mai azumi ya yi amfani da shi. Ma'ana makaruhi ne, baya bata azumi, azumin sa yana nan, amma dai makaruhi ne, ba a so ya amfani da shi. Haka nan ɗiga wani abu wanda ya zamanto shi ma a ido, in mutum ya ɗiga ko magani ko wani abu da ya kama da haka a idonsa, in ya zamanto wannan abin zai iya kaiwa ga maƙogaransa, shi ma makaruhi ne. Wannan ɗanɗanon in zai kai ga maƙogaransa ko ƙanshinsa, shi ma makaruhi ne, ba a so mutum ya aikata shi. Daga ciki abubuwan da suke ainihin aka ba a so mai azumi ya aikata, akwai ainihin a taɓa iyalinsa, ma'ana matarsa, ko sumbantarta, ko kuma wasanni haka da ita. Idan ya zamanto shi ma cewa yana da tabbaci cewa ba abin da zai faru, ma'ana misali wani abu ba zai fita daga jikinsa ba, to ko da yana da tabbacin hakan, to shi ma dai ba a so a shari'a mai azumi ya ringa aikata waɗannan abubuwan. Amma kuma in ya zamanto ya aikata su da nufin wani abu ya fita daga jikinsa ko dan, to a nan gurin azuminsa ya karye, ya yi hukuncinsa shine hukuncin yin wanda ya karye azuminsa da gangan da ganganci. Wannan kenan. Sannan akwai abin da ya shafi ainihin shiga ban ɗaki, mutum ya shiga ban ɗaki ya kunna ruwa ta yadda in ya zamanto wannan shigan zai sa ya ji rauni a jikinsa, ya sa ya ji rauni, to shi ma makaruhi ne, ba a so. Hakanan duk ma wani nau'in wani abu da mutum zai ba sai iya ya shiga ban ɗaki ya kunna ruwa a jikinsa ko abin da ya kama da haka ba. A'a, in dai ya zamanto cewa wannan duk wani abu da mutum zai aikata ya sa masa rauni a jikinsa, to shi ma ba a so mutum ya aikata shi yayin da yana azumi. Makaruhi ne, ba a so. Ba yana ɓata azumi ba ne, sai dai cewa shari'a ba ta ainihin kwaɗaitar da mutum ya aikata wannan, ba a so ya aikata. Sannan kuma akwai na fitar da jini daga jiki, mutum ya yi wani abu da zai fitar da jini daga jikinsa, ko kamar misali ƙaho, ko kuma misali ya je asibiti a ɗibi jininsa. To shi ma wannan yana ainihin ba a so, baya ɓata azumi, amma menene, ba a son mai azumi ya aikata shi in ya zamanto jinin yana da yawa, fitar da jini mai yawa. Amma in ya zama jini ne ɗan kaɗan ko wani abu dai kama da haka, babu matsala. Amma in ya zama mai yawa ne, kamar a yi mai ƙaho ko ya je asibiti a ɗibi jininsa, shi wannan shari'a makaruhi ne, ba a so a shari'a. Duk ma wani abu da mutum zai aikata wanda zai sa jikinsa ya rauni ta hanyar fitar da jini, to ba a so mai azumi ya aikata shi, ko da ba zai ɓata masa azumi ba. Daga ciki akwai shaƙar dukkanin wani nau'i na fure da ya zamanto ainihin mai ƙanshi, wanda yake da ainihin ƙanshi. Akwai furanni da suke da ƙanshi, to shi ma ba a so mai azumi ya aikata shi, ko da ba sa ɓata azumi, amma dai ba a so mai azumi ya aikata shi. Sannan kuma akwai jiƙa tufafi, mutum ya jiƙa tufafinsa a jikin ko don ya ji sanyi ko abin da ya kama da haka, to shi ma makaruhi ne, ba a so mai azumi ya aikata shi. Sannan daga cikin abubuwan da ba a so mai azumi ya aikata akwai shigar mace, mace ta shiga cikin ruwa, to shi ma ainihin ba a so mai azumi. Wasu malaman suka ce ihtiyadi ne ma, wajibi mace ta nisanci shiga ruwa ta zauna.
Sannan daga ciki akwai ainihin cire haƙori, ko kuma ma duk wani abu da mutum zai raunata bakinsa, ba wai ya sha jinin ba, in ya sha jinin zai zamanto azuminsa ya ɓaci. A'a, duk wani abu da mutum zai aikata shi ya zamanto ya ji wa bakinsa ciwo, jini ya fito, to makaruhi ne, ba a so ainihin mai azumi ya aikata shi. Sannan daga ciki akwai ainihin zuba ruwa a baki, mutum ya kurkura ruwa a bakinsa da ainihin ba alwala ba, ba abin haka kawai mai azumi ya zuba ruwa a bakinsa ya kurkura ko don ya ji sanyi ko abin da ya kama da haka, ba da wani garazi wanda yake mu'taddi a wajen masu hankali ba, kawai mutum ya zuba ruwa ya kurkura a bakinsa, shi ma makaruhi ne, ba a so. Hakanan duk wani ma abu da mutum zai sa a bakinsa, mutum kawai ya sa abu yana azumi a bakinsa, shi ma makaruhi ne, ba a so. In ya haɗe wannan ya karya azuminsa, amma in bai haɗe kawai ya zuba ya fitar, to shi ma makaruhi ne, ba a so, in dai ba da wani dalili mai ƙarfi ba. Sannan daga cikin abubuwan da ba a so mai azumi ya aikata, kamar akwai abin da ya shafi yin waƙa, karanta waƙa. In dai waƙar nan bata zamanto misali ko ta yaban Ahlul Baiti ba ko ta'aziyya ga Ahlul Baiti da a'imma alaihim salam, shi ma makaruhi ne, ba a so. In mutum ya azumin sa yana nan dan ya karanta waƙa, amma menene, ba a so mai azumi ya aikata su. Sannan daga ciki akwai dai abin da ya shafi misali kan matafi. Kowa ya san cewa matafi ba wajibi ba ne akan sai azumi. Matafiyin da bai zama wajibi akan azumi ya zama to misali ba wajibi a kansa ba. Matafiyi in bai azumi ba, an san cewa yana da ikon ya ci ya sha ya duk wani abu da rana. To daga ciki misali yin jima'i, matafiye ya jima'i da rana da azumi, shi ma makaruhi ne, ba a so. Ba ce haramun ba ne, tunda shi a lokacin da yake matafi azumi bai wajaba a kansa ba, amma makaruhi ne, ba a so, saboda kiyaye alfarma ta watan azumin Ramadan. Sannan a ciki akwai yin kamar misali abin da ya shafi yin jayayya ko kuma ainihin gaddama da irin waɗannan abubuwan da ya kama da haka. To shi ma ba a so mai azumi ya aikata su, da ma duk wani aiki da ya zamanto cewa makaruhi ne a halin da ba na azumi ba. Misali yin rantsuwa akan gaskiya lokacin da ake ciniki makaruhi ne, ba haramun ba ne mutum yayi ko da ba da azumi ba ne. To shi ma menene, ba a so mai azumi ya aikata shi. Duk wani abu da yake makaruhi ne wanda shari'a ta ce makaruhi ne a ainihin mutum ya aikata shi, to a nan gurin ba a so mai azumi ya aikata shi, makaruhi ne ko da baya bata azumi. To waɗannan abubuwan akwai malamai abubuwan da yawa da suka ambata, amma waɗannan su ne mafi muhimmancin abubuwan da ba a so mai azumi ya aikata su. Ana so duk wani mai azumi ya nisance su, ko da ba sa ɓata azumi, amma ana so mai azumi ya nisance su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.